Daga Islamabad, yaƙi ya sake dawowa Hormuz. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Babu wani abun da zai samu mumini wanda ba zai zama mai alheri ba. Tsagaita wuta alheri ne ga Iran, kamar yadda buɗe wuta alheri ne ga Iran. A sadda Iran ke yaƙi na bindiga, irada da izza da imani da sadaukarwa da jarumta su ne suka yi yaƙi a Iran da kuma sallamawa ta ƙarshe ga hukuncin Allah. A sadda Iran ta je Islamabad da kyakkyawan niyya domin tattaunawa da nuna ma duniya cewa sunan nan da ake yi musu na cewa su ne fitinannu, su ne ba su san a zauna lafiya, su ne ke yada ta'addanci, to su nuna ma duniya ƙarara ta yi hukunci tsakaninsu da rundunar Epstein, rundunar Palantir, su wane ne fitinannu, su wane ne 'yan ta'adda, su wane ne marasa son zama lafiya. Wannan shi ya kai Iran ta je Islamabad da irada da izza da mutunci da nagarta da karamci da jarumta da imani da sadaukarwa. Yadda suka rufe mashigin Hormuz, makiya suka kasa kwatar shi a hannunsu, haka suka rufe bakunan rundunar Epstein a Islamabad, suka kasa mayan ma Iran martani. Shine suka zaɓi bari su koma gida a walakance, ba su cimma abin da suke nema ba, ba su samu abin da suke nema ba. Zuwan Iran Islamabad ba rukushi ba ne, kuma ba dakatar da fada ba ne, ci gaba ne da fada, ci gaba ne da fada, ci gaba ne da halba bindiga, sai dai bindiga da tafi tasiri wadda ba a cika gani ba. Wasu na cewa ai dama sun san Amurka ba za ta yadda ba, me zai sa su je? Ai zuwan su Islamabad, nasarar da Iran ta ciyo, da za a shekara 10 ana faɗa ta ciyo wannan nasara, to iyaka kenan. Wace nasara ce? Ƙara bayyanan ma duniya cewa ga manufofin da yasa suke yaƙi. Shi yasa suka kwashi hotuna da jikunan yaran nan da aka fara kashewa, 'yan makaranta mata guda 168 na Minab, suka ɗora su a cikin jirgi suka je Islamabad su nuna ma duniya cewa ku kalli ta'addancin masu ikirarin 'yanci, ku kalli ta'addancin masu ikirarin yaɗa gaskiya da adalci a duniya, ku kalli ta'addancin rundunar Epstein, rundunar Palantir. To yadda kuka ga sun kashe yaran Minab, sun kashe jarirai a Gaza, sun kashe jarirai a Lubnan, haka duk inda suka dira, duk inda suka sauka, abin da za su yi kenan. Amurka da suka ce ba za su yadda a yi yarjejeniya ba sai an ba su uranium wanda yake tatacce, kuma ba su yadda a shigar da Lubnan a cikin tattaunawa ba wajen gudanar da shi domin su samu kuɗi. Tonon asiri Iran ta yi musu, inda ta bayyana ma duniya asalin rinin da suke ɓoye ma al'ummu. Yanzu babu yadda za a yi Pakistan ta goyi bayan waɗannan mutane wajen yaƙar Iran, saboda ta gani a gabanta, an tattauna a gabansu, sun ji kalmomin Iraniyawa, sun ji kalmomin Amurkawa, sun fahimci su wane ne shaidanu, su wane ne kuma nagartattu. Yanzu babu yadda za a yi Turkiyya ta goyi bayan Amurka akan yaƙar Iran. Yanzu babu yadda za a yi Saudi Arabia, in dai ba lalacin su ya kai makura ba, su ci gaba da goyon bayan Isra'ila akan ta'addancin da take yi akan Iran. Saboda me? Saboda waɗannan kuɗuban guda uku, ko da ba su yi dan addini ba, to za su yi domin rayuwarsu. A Islamabad, Amurka ta bayyana musu ƙarara cewa bayan Iran sai su. Shi yasa yau kowa ya ji Erdogan, duk da hannu yana da alaka da Isra'ila, yana da alaka da Amurka, kowa ya ji ya fito ya faɗa cewa dawowar faɗa da Iran da Amurka, tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila, garanti ne na cewa faɗan nan zai kai Turkiya. Kuma lalle lalle za su yaƙi Isra'ila haɗe da Iran idan wannan faɗan ya yi ƙamari. To wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Me Iran ta zai ta haƙaƙar a Islamabad? Na ɗaya, saranda Amurka.
Idan kuma Amurka bata yi saranda ba, to haɗin kan al'ummar duniya raunana a fuska mafi faɗi da kuma haɗin kan al'ummar musulmai, sunna su da Shi'a da ma waɗanda ba su da intima'i akan sunnanci ko shi'anci, su haɗu a matsayinsu na sunan da Allah ya bar musu na musulmai masu shaidawa da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan mafarkin na haɗuwar kan al'ummun musulmai da kuma rauna na duniya shine manufar Iran ta zuwa Islamabad tattaunawa, saboda ba ɓannar da missile suke ma Isra'ila da Amurka a yankin ba, ba rufe mashigin Hormuz da Iran ta yi ba, babu ɓanna wadda Iran za ta yi ma Isra'ila irin ta rusa mata ginin ta da ta yi shekara 70 tana yi, ta rusa mata makaminta ta shekara fiye da 500 tana rusa al'ummu da shi. Wani makami ne wannan? Makamin raba ka mallaka, makamin raba ka tarwatsa. Idan Iran ta yi nasarar jawo zukatan al'ummu suka cure wuri ɗaya, suka mai da Isra'ila saniyar ware da Amurka, to babu nasarar da za ta haƙaƙar fiye da wannan. Daɗa ta rufe mashigin Hormuz ce ko ta halba musu missiles ce. Balle ma yadda aka ji mahaukacin kare yau yana ta kururuwa cewa wai zai je ya sa sanke a tsakiyar tekun ruwan Indiya ya hana jirage zuwa. To ba Iran zai sa masanke ba, al'ummar duniya zai sa masanke. Abinda Iran ta shuka a Islamabad, Trump zai girbe shi a cikin tekun India. Idan ya sa sanke ya hana al'ummun duniya ma'adinai da sinadaran da suke buƙata, to ƙiyayyar da al'ummun duniya suke ma Amurka da Isra'ila za ta lunka lunkin balunkin, duk sun san wane ne ya hana musu kaiwa ga bukatocinsu na makamashi da sinadarai. Don haka rukushi ne mahaukacin kare zai jawo makanshi, musamman da yake Iran ba abubuwan da take buƙata a shigo mata da su daga waje 'yan kaɗan ne. Ba shekarar ta 40 da wani abu a cikin takunkumi ba, to ai tuntuni ta yi makanta mafita ga dukkanin abubuwan da suke siyowa, daga wanda kashi 70 a gida suke samar da shi, sai wanda kashi 80 a gida suke samar da shi, sai wanda kashi 90, akwai ma wanda kashi 100% a gida suke samar da shi. 'Yan kaɗan ne bukatocin Iran ya zama kashi 50 daga wajen Iran. Don haka idan ya buga wannan sanken, ba Iran ya buga ba sanke ba, ƙawayen shi Larabawan Gulf su aka buga masanke a walan, domin su ne suka dogara kacokaf da Turawan Yamma wajen samun kayayyakin masarufi da abubuwan buƙata, da kuma China, yadda ƙasar Najeriya take ta dogara kacokaf da su. To ire-iren Najeriya da Saudi Arabia da Qatar da Dubai su ne za a ma blockage ya musu illa, amma ba Iran ba. Don haka duniya ce zai ma blockage, kuma a cikin cewa zai rufe ruwan Iran akwai kaskanci ba ƙarami ba. Rundunar Navy da take kurarin ita ce sea power a duniya, yau ta koma pirates a tsakiyar teku, ta koma 'yan fashi. Dama asalinsu 'yan fashin teku ne, suka rikide suka ma duniya ƙarya. Da haka Amurka ta fara, 'yan fashin teku ne, suka rikide suka ma duniya ƙarya, suka ce su ne Navy mafi tsari waɗanda ke kare al'umman duniya. To sun Iran ta tirsasa musu sun koma ga ɗabi'a su ta asali ta fashi a cikin ruwa, wadda kuma daga komawa mafashi a cikin ruwa sai fashewa a gida da tarwatsewa da izinin Allah. A nan gaba idan fada ya dawo, lokacin ne za a ga haƙiƙanin irada da azma da himma da jarumta ta 'ya'yan Farisa fiye da wadda muke gani bayan wannan faɗan ya tsaya. Allah ya taimaki raunana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.